Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya. Babi na 15. Murmushi Murtala ya yi ya ce, to sai me? Gaskiya Honey wannan mijin naki sakarai ne. Ni ban san ma me kika gani tare da shi kika liƙe mishi ba. Ga shi nan yana neman ya ci miki mutunci. Nawa ya ce ki biya shi? Wai kuɗin da ya kashe 500,000 sai na hayar gidan wai 300. Kar ki damu Honey, zan ba ki wannan kuɗin matuƙar za ki ci gaba da faranta mini raina. Sai dai wannan karon zan ba ki su ne da sharaɗin za ki amince mu yi ta baya kamar yadda nake roƙonki a kowane lokaci. Duk da gaban Habiba ya ɗan faɗi don ita fa gaskiya ba ta son wannan mu'amala. Amma sai ta wayance da yin yaƙe ta ce ba matsala kar ka damu, amma dai ya zama na farko kuma na ƙarshe. Ba matsala zan ba ki cash, idan za ki tafi akwai kuɗin Dad da ya aike ni zan ce mishi kawai na yi wani abin da su. Murmushi ta yi ta ce na gode namijin duniya. Habiba ba ta bar wajen ba sai ƙarfe 8 na dare. Murtala shi ya kawo ta har bakin titin layinsu. Ta sauka ta ƙarasa a ƙasa. Tun da ta tunkari ƙofar gidan gabanta yake faɗuwa, tana tunanin kar a ce Sani ya dawo. Ai kuwa da ta ci ubanta yau. Sai dai ga mamakinta yadda ta bar gidan haka ta taras da shi. Babu wata alama da ta nuna wani ya shigo wannan gidan. Mamaki sosai ya kama Habiba har ta fara tunanin ko dai ya dawo ba ta nan ya tafi. Ganin dai ba ta da amsar duk wata tambaya da za ta yi shi ya sa ta wuce ɗakinta kawai. Cike da farin cikin maƙudan kuɗin da Murtala ya ba ta, don ban da lissafin da ta yi mishi har da 200,000 ya ƙara mata. Shi ya sa take ta farin ciki, har ma ta fara yanke shawarar fili za ta siya da kuɗin ba tare da sanin kowa ba. Alwala ta yi ta bubbuga sallar da kar dai a ce ba ta yi ba, ta tashi ta jawo ledar kazar da suka siyo da fresh milk ɗinta mai sanyi. Ta jawo wayarta ta fara cin abincin tana chat. Duk iya ɓata lokaci da Habiba ta yi a wajen ba ta ji motsin Sani kamar yadda ta saba ji ba. Ga shi tana tsoron ta rufe gida ya dawo ya yi mata ɗan banzan duka. Tana kuma tsoron ta ƙi rufewa ya ƙi dawowa. Tunanin da ta yi na yau ai satin shi ɗaya gidan shi ya ba ta ƙwarin gwiwar rufe ƙofar. Don ta tabbatar ya koma gidan uwar gidan tunda yau sun yi sati. Ɓangaren Sani, Aisha na ankare da take-taken shi amma sai ta share shi ta yi kamar ba ta san yana yi ba. Illa iyaka dai ta kawo mishi abinci da lemu mai sanyi. Duk da ya so ta zauna su yi fira ta nuna mishi ai tana da aikin da za ta yi yanzu. Babu yanda ya iya, haka nan ya haƙura ya ƙyale ta. Ita kuwa babu wani aiki da za ta yi kawai ba ta son zaman ne kusa da shi. Kun san dai Aisha da kishi, ko ta yi niyyar haƙura idan ta tuna abin da ya mata sai ta tuɓure. Don haka da shigarta ɗaki kwanciyarta ta yi domin a matuƙar gajiye take. Saboda wani biki da za a yi aka ba ta kwangilar kunun aya shi ne suka yi aikin shi. Sani ko da ya kammala cin abincin, wanka ya bi lafiyar gado don ya san ko giyar wake ya sha bai isa ya tunkari Aisha ba. Kai shi kam wannan ƙaddararren aure ya jaza masa matsala. Da ya yi haƙuri ya zauna lafiya da matar shi tunda ita ma ta canza da duk hakan bai faru ba. Amma sai ya biye wa son zuciya, ga shi nan ya kwaso ma kanshi bala'in da ya fi ƙarfin shi. Shi kam ai Allah ya isa. Dole ya rabu da wannan ƙaddarar da zarar ta biya shi kuɗin shi, in ya so ta yi ta zama a gidan tunda haya ne dama. Da ire-iren waɗannan tunanin Sani ya samu bacci. Gefe guda ga begen Aisha da yake don kwana biyun nan har wani glowing ya ga tana yi da wani ƙyalli. Ga jikinta da ya ƙara cikowa, ta yi dumurmur abinta, dama abinka ga duma-duma. Habiba sai da ta kammala duk abin da za ta yi kafin suka fara bidiyo call da Murtala. Tare da shirya wajen da za su haɗu, domin kuwa ita ma tana missing ɗin shi sosai. Ba ta son tana nesa da shi, matsalar ta da shi kawai ba zai aure ta ba shi ne damuwar. Amma da zai aure ta, tuni za ta amince da shi. Saboda ya haɗa dukkan wani abu da take buƙata a jikin mijin da take so ta aura. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin suka gama aikata masha'arsu. Washegari Sani daga sallar asuba bai koma gida ba, wajen Habiba ya wuce. Tana cikin bacci don ko sallah ba ta yi ba. Ta ji bugun gida da ƙarfi sai ka ce za a ɓalla ƙofar gidan. A mugun tsorace ta fito daga ɗaki. Ba ta tsaya tambayar waye ba, saboda tsabar ruɗewar da ta yi kawai ta buɗe ƙofar. Baya ta ja da hanzari, bayan ta yi tozali da wanda ba ta yi tsammanin tozalin da shi ba. Cike da rawar murya ta zube ƙasa tana ina kwana.
Wani banzan kallo ya watsa mata, ya ce riƙe gaisuwarki ba ita ta kawo ni ba. Zuwa ne in ji yaya maganar da muka yi jiya, don na gaji da zama ina kallon kayan takaicinki. I dama Hajiyarmu jiya ta aiko mana da kuɗin har da na hayar gidan ma. To barkanki, mu je ciki ki ɗauko mini. Allah ya so ta jiya da dare sai da ta fitar da nashi daban nata daban ta adana su. Da yanzu ta shiga uku idan ya ga wannan uwayen kuɗi. Ɗauko mashi ta yi hannu na rawa ta miƙa mashi. Sai da ya gama ƙirgawa ya ga sun cika cif kafin ya zaro takarda daga aljihun shi ya ba ta. Ga takardar sakinki nan, idan kin ga dama ki zauna ki cinye kuɗin hayarki, idan ba ki ga dama ba ki nemi mai gidan ki amshi kuɗinki wajen shi. Ni na fita, na yar da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Durƙushewa ta yi ta fara kuka tana faɗin, ka yi mini rai don Allah, wallahi ina son ka. Me kake so mutane su ce bayan sun ji labarin sakin ko sati 2 ba mu yi ba, kar ka manta da irin soyayyar da muka sha Sani. Eh tabbas ni ma cikin rashin sani na yi soyayyar da ke, amma yanzu na dawo hayyacina. Don ni ina ma tunani anya ba asiri kika yi mini ba yanda idanuwanki suke a buɗe ɗin nan. Don haka ni na huta na rabu da ƙaddarar da ta shigo mani. Idan kin ga dama ki yi idda idan ba ki gani ba ni dai na san ban shiga wannan wawakeken ramin ba ballantana a ce na zuba albarkar da Ubangiji ya yi mana a ciki. Saboda haka Umma ta gaida Asha. Daga haka ya juya ya fice, ya bar gidan ba tare da ya jira ya ji abin da za ta ce ba. Habiba ta daɗe duƙe tana kuka, kada ku yi tsammanin kukan nadama Habiba take yi. A'a ko kusa kukan dariyar da ƙawayenta za su yi mata take yi. Sai dai tunanin ai ta biya kuɗin hayar gidan ita ta ɗan wanke mata zuciyarta. Har ta ji ta ɗan samu natsuwa don ko gidan iyayenta ba za su ji wannan sakin auren ba. Ballantana wasu ƙawaye. Don haka ta tashi ta kakkaɓe kayanta ta rufe ƙofar gidan ta koma ɗaki. A wannan lokaci gyara sosai Habiba ta yi wa gidan. Duk wani lungu da saƙo da ke cikin gidan sai da ta gyara shi. Bayan ta kammala ne ta shiga ta tsalo wanka ta ɗauko kujera 'yar tsugunno ta zauna tsakar gidan ta saka waƙar Barmana Coge ta A Kama Sana'a Mata. Ga waya a hannunta tana chatting. Ganin Murtala na online ta kira shi bidiyo call. A nan ne ta shaida mishi abin da ke faruwa. Wani wawan tsalle ya daka sai ka ce an yi mishi bishara da aljanna. Ya ce yanzu baby sai ki dawo guest house ɗinmu mu ci gaba da zamanmu ba tare da kowa ya sani ba. A'a Hubbi idan na yi haka ka san mutane da shegen sa ido, za su zargi wani abu. Kawai dai zan zauna a gidan, in ya so sai ka riƙa zuwa wani lokaci muna kwana tare, ina ga kamar hakan zai fi. To shi kenan tawan ba ki da matsala, duk yadda kike so haka za a yi. Sun daɗe suna fira kafin su yi sallama. Bayan kwana 5 da rabuwar Sani da Habiba, zuwa lokacin Murtala ya kwana gidan sau biyu. Aisha tana ganin Sani yana kwana gidan kuma tana ba shi abinci kawai sakin fuska ne ba ya samu. Kuma ba ta taɓa tambayar shi mene ne dalilin shi na kwana gidan ba. Domin kuwa ta ce ba za ta tambaya ba, matuƙar ba shi ya faɗa mata ba. Yau dai ya gaji da wannan zaman da suke yi, don haka da wuri ya dawo gidan ya same ta kamar kullum tana gyaran kunun ayarta. Tunda kullum sai ta yi kuma sai ya ƙare. To shi ya sa idan ta yi da yamma kafin wata yammar ya ƙare. Sallama ya yi ta amsa, ta yi mishi sannu da zuwa daga haka ba ta ƙara kallon shi ba. Har ya tsaya kuma sai ya wuce ɗakin shi. Ya yi wanka ya fito tsakar gidan ya tarar ta kammala. Ya kira ta, ba ta Musa ba ta taso ta taho ta iske shi a falo ɗin. Neman guri ta yi ta zauna. Sai da ya gama tunanin abin da zai faɗa mata kafin ya fara 'yar gyaran murya. Ya fara da ƙara ba ta haƙuri, ya kuma shaida mata ya yi auren ne saboda ta ji irin haushin da ya ji lokacin da abubuwan da suka faru a baya suka faru. Shi ya sa, amma bai yi auren don ba ya ƙaunar ta ba. Ai ƙaunar da yake yi mata, ita ta saka yake zaune da ita yake kuma shanye dukkan wani abu da take yi mishi. Saboda haka, wannan makaman yaƙin ta zubar da su su ci gaba da zamansu kamar babu abin da ya faru. Idan kuma hakan ba zai samu ba, to zai je ya shaida wa iyayenta su yi mata magana. Idan kuma ba ta ɗauki maganarsu ba, to zai sallame ta ya auro wata. Wannan shi ne bayanin da Sani ya yi wa Aisha. Tabbas jikinta ya yi sanyi sosai, musamman da ta ji ya ce zai sallame ta. Idan ta bar gidan wa kuma za ta aura? Daga nan shi kenan sai a fara ƙirga mata aure.
Ga fushin iyayenta da na Ubangiji, tunda ta san dai hana shi haƙƙi da take yi tsinuwa take sha wajen Ubangiji da mala'iku. Don haka ya zama dole ta zubar da makaman yaƙinta, tunda dai har ya shaida yana ƙaunarta. Don ba ta marmarin ta koma gidansu bayan tana ganin ta shiga cikin wannan daular. Maryam ma ba za ta ji daɗi ba idan ta ji wannan labarin, tunda ta ba ta shawara sosai a kan ta yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Wannan ɗan tunanin da ta yi shi ne ya yi silar da ta zame daga saman kujerar da take zaune ta durƙusa a gaban Sani. Ta fara neman yafiyar shi tare da alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Sosai ya ji daɗin hakan, kuma ya furta ya yafe mata, dama shi bai riƙe ta a zuciyar shi ba. Rungume ta yi tsam a jikin shi, yana ƙoƙarin fara aika mata da saƙonnin shi masu rikitar da ƙwaƙwalwa. Jin kiran sallar magariba shi ya dakatar da shi. Lakace mata hanci ya yi ya ce, ba komai, za mu haɗu anjima. Duk wannan horon da kika yi mini sai na fanshe shi, don haka ki shirya tarbar angonki anjima. Hararar wasa ta yi mishi ta ce, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin matata, na gode. Daga haka ya fice a waje ya yi alwala ya tafi masallacin. A yau ma Habiba sun shirya zuwan Murtala gidan, domin su sheƙe ayarsu kamar yadda suka saba. Don haka tana ƙarasa sallar da da ita gara babu ta hau shiryawa sai ka ce wacce za ta tarbi mijinta na sunna. Sosai ta caɓa kwalliya ta zauna zaman jiran Oga Murtala. Yayin da ta ɗauko wayarta ta fara chat kamar yadda ta saba. Ba ta ɗauki tsawon lokaci da zama ba ta ga kiran shi. Cike da kwarkwasa ta ɗauka tana wani kashe murya. Ina ƙofar gida, shi ne kawai abin da ya faɗa mata ya kashe wayar. Bedroom ta koma, sai da ta ƙara feshe jikinta da turare sosai kafin ta fito ta buɗe ƙofar. Rungume ta yi, bayan ta rufe ƙofar suka shige cikin gidan. Sai da ta gabatar mishi da duk wani abinci da abin sha da ta tanadar mishi kafin ta dawo kusa da shi ta zauna. Kasancewar ita ma bata ci abincin ba, hakan ya sa tare suke ciyar da junansu har suka kammala. Murtala ya ce, na riga na yi wanka yanzu da zan fito, don haka ba zan ƙara yin wani wankan ba. Girmanka ne ai jarumina, ko ba ka ƙara wanka ba ba ka da matsala. Murmushin gefen baki ya yi kafin ya fara ƙoƙarin jawo ta. Maraice fuska Habiba ta yi ta ce, don Allah Habibi kada ka ƙara maimaita irin na ranar ta baya, wallahi wahala nake sha. Kuma har yanzu wajen bai warke ba, da ƙyar nake iya yin toilet. Ɓata fuska ya yi ya ce, to ni gaskiya na fi jin daɗin harkar nan ta baya, idan ba za ki iya ba kawai zan nemi wata na riƙa rage zafi da ita. In ya so duk abin da take so sai na yi mata. Ni fa ba haka nake nufi ba, ina nufin ka yi haƙuri wajen ya warke tukun, wallahi ciwo nake ji sosai. To shi kenan babu matsala, bari na tashi na je wajen wata, ai sauƙinta ba ke kaɗai ba ce. To masu saurare,